بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم. قال رب فأنظرني إلى يوم الدين. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 14 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1432, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 8 shekara ta 2011. Muna cikin bayanin haɗuwar Annabi Musa alaihi salam da Al-Khadir. Yana da kyau mu sani cewa sunan Al-Khadir, malaman luga suka ce ana furta shi ta salo kamar guda uku. Na ɗaya, ana ce masa Alkhidru bi kasri al-kha'i wa sukuni body, Alkhidru. Sannan ana iya ma kha'un ɗin fatha a ce masa Alkhadru, kuma ana iya ma bodun kasra a ce Alkhabiru. Don haka wanda ya ce Alkhidru ya dace, haka ma wanda ya ce Alkhadru ya dace, haka kuma wanda ya ce Alkhadiru, kamar yadda ake ce masa Halliru da Hausa, wato yana kai tsaye an ɗauko kalmar Alkhadiru kenan. Waɗannan kalmomi guda uku kowannensu ya dace. Lakabi ne na ainihin wannan bawan Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarinsa cikin Alƙur'ani. Ba wai sunansa ba kenan. Malaman tarihi ba su da wani ittifaki akan asalin sunan Al-Khadir alaihi salam. Akwai masu cewa sunansa Biliya bin Malakan, wasu na cewa sunansa Iliya bin Iliyas, kamar yadda ya zo cikin Al-Mawsu'atul Arabiyya Al-Muyassara. Amma waɗannan sunaye ba su da alaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ya tabbata cikin hadisan manzon Allah shine kiran Al-Khadir da laƙabinsa, ba kiransa da cikakken sunan shi ba. Wannan shi yake nuna maka cewa babu laifi don laƙabi ya maye gurbin suna. Laƙabinka ya danna sunan da aka sanka da shi, a wayi gari ma ba a kiranka da ainihin sunanka sai laƙabin da kake da shi. Ta ina Al-Khadir ya samu wannan laƙabi nashi? To akwai hadisai kamar guda uku waɗanda suka yi bayanin dangantakar wannan suna da shi Al-Khadir. Na ɗaya, ya bayanin ya taho cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'an, littafin tafsirin al-Imam al-Qurtubi, Mujallar na 10, shafi na 391, yana cewa wa fil Bukhari, in ka duba Sahihul Bukhari zaka ga wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin haɗuwan Annabi Musa da Alkhadiru alaihi salam. Mazan Allah ya ce fawajada khadiran ala tanfisatin khabra'a. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam da shi da yaronsa wato Yusha'u suka dawo saboda neman Alkhadir, sai suka taras da shi akan wata darduma khabra a koriya, ala kabidil bahari, yana tsakiyan teku, musajjan bi thawbihi, yana rufe da mayafinsa. Qad ja'ala tarafahu tahta rijlaihi, ya saka gefe guda na mayafinsa a ƙarƙashin kafansa, wa tarafihi tahta ra'sihi, sannan ɗaya gefen yana wato kansa, wato ya ɗauko mayafin sai ya juya shi, sai ya riƙe shi ta ƙasan haɓansa. Fa sallama alaihi Musa, lokacin da suka iso, Annabi Musa alaihi salam ya yi masa sallama. Fa sallama fa kashafa an wajhihi, sannan ya buɗe fuskarsa sai ya ga Annabi Musa alaihi salam. Wato ko lokacin da Annabi Musa ya haɗu da Alkhadir, ya haɗu da shi ne akan wata darduma koriya, ala tanfisatin khadra, wannan koriyar darduma yana kanta kuma yana saman teku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. Wannan dalili yasa ake kiransa da suna Alkhadiru, wato sai ya samu inkiya ta wanda ke kan koriyar darduma. Don haka sai launin darduman nan ya zamanto shine lakabi na Alkhadir alaihi salam, bi ma'ana sumiya Alkhadiru li'annahu kana, kamar riwaya ta biyu kenan wanda al-Imam al-Qurtubi ya kawo cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, yana cewa akwai malamai da suke da fahimtar abin da yasa ake kiransa Al-Khadiru li'annahu kana idza salla ikhdarra ma hawlahu, saboda duk sa'ilin da yayi sallah kewayensa gaba ɗaya sai ya zama kore shar. Wato ko da wuri mataccen ƙasa ne, idan Al-Khadiru ya tsaya a wannan gurin yayi sallah, to Allah maɗaukaki sai ya raya wannan gurin ya zamanto ya fitar da ciyawa nan take ya zama kore shar. Al-Imam al-Qurtubi ya kawo hadisin al-Imam Tirmizi, wato hadisin Abu Huraira, wanda shine riwaya kamar ta uku dangane da dalilin da yasa ake kiransa Al-Khadiru. Wannan hadisi na al-Imam Tirmizi, a cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa summiya al-Khadiru, an masa suna Al-Khadiru ne li'annahu kana idza salla, innama summiya al-Khadiru li'annahu kana idza salla ikhdara ma hawlahu. Wa fi hadhihi ar-riwaya innama summiya al-Khadiru li'annahu jalasa ala farwatin bayda. A wannan riwaya, hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sunan Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda sun samu Alkhadir akan wata farar darduma, ba a ce koriya ba. Wasu malamai kuma suna fassara wannan kalma alfarwa a maimakon darduma, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi yake ɗauko fassaran ɗaya daga cikin fitattun malaman sunna magabata, al-Imam al-Khattabi, yana cewa li'annahu kana, ya kasance jalisun ala farwatin bayda, yana zaune akan wata farar fata. Sai shi al-Imam wato Qurtubi yake cewa abin da ake nufi da farwa a nan wato ƙasa ce. Sun taras da annabi shi al-Khadir lokacin da Annabi Musa alaihi salam da Annabi Yusha'u suka dawo neman shi, sai suka same shi a wani guri yana zaune. Yana zaune a wannan guri. Lokacin da suka yi mai sallama, fa'iza hiya, lokacin da ya girgiza ya motsa jikinsa ya juyo ya ga suwaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'iza hiya tahtazzu tahtahu khabra, sai ga ƙasar da take wato ƙasarsa inda yake zaunan nan take sai ya canza ya zama kore. Kaga kenan kamar riwayoyi kashi uku aka samu dalilin da yasa Al-Khadiru ya samu wannan sunan.
Al-Imam al-Qurtubi yana cewa al-Imam al-Khattabi ya ce wal murad bil farwa huna wajhul ardi. Na ɗaya, lokacin da suka taho neman shi sun taras da shi yana zaune akan wata darduma akan teku. Wannan hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. An ce an sami fawajada khadiran ala tanfisatin khabra ala kabidil bahari, wato a tsakiyan teku, musajjan bi saubihi, lokacin ya rufe kansa. Na biyu, ana cewa abin da yasa ake kiransa alkhadir saboda idan yayi sallah, duk inda yayi sallah wannan gurin sai ya zama kore, Allah maɗaukaki ya raya shi. Ga kuma hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sunan Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da suka samu alkhadir sun taras da shi yana zaune akan wata ƙasa, mai ma'ana ƙasar matacciya busasshiya, amma da suka yi masa sallama, motsi da ya yi sai wannan gurin Allah ya raya shi, ya sa masa albarka, sai ya zama kore shar. To wannan dalilin ya sa ake danganta shi da launin kore, wato saboda yana da alaka da abin da ya danganci samun rayuwa. Motsi ya yi sai Allah Maɗaukaki ya raya wannan gurin. Kaga kenan wato kamar a tare da shi akwai wata albarka wacce a dalilin ta Allah yake raya ƙasa. Haka nan al-Imam Sa'labi ya kawo cikin Kitabul Arus Ara'is, wanda al-Imam Al-Qurtubi ya ɗauko. In ka duba tafsirin wannan aya, Suratul Kahfi, yana cewa inna Musa wa fatahu, lokacin da Annabi Musa da yaronsa suka dawo, da suka gane cewa sun rasa wannan kifin, wajada al-khadira, sai suka samu al-khadiru wa huwa na'imun ala tinfisatin, yana kwance yana barci akan wata darduma khadra a koriya, ala wajhi al-ardi, amma a saman ruwa, wa huwa muttashihun bi saubin akbar, yana rufe da mayafinsa, wannan mayafin kore. Fa sallama alaihi Musa, lokacin da Annabi Musa ya ce assalamu alaikum, fa kashafa an wajhihi, sai ya buɗe fuskarsa. Fa qala, sannan sai ya ce wa anna bi ardina salam, ta ina za a yi sallama a ƙasan nan da muke ciki? Wato ya ji baƙuwar kalman da ya daɗe bai ji irinta ba, wanda a dalilin haka Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa kaga kenan al-Khadir yana zama ne a ƙasan kafirai, ba a ƙasan musulmai ba ne. A ƙasan kafirai wannan bawan Allah yake zaune, ba a ƙasan musulmai ba, saboda lokacin da Annabi Musa ya masa sallama, da jin sallaman sai ya buɗe kansa, dama ya rufe kansa da mayafi. Wa anna bi ardina salam, ta ina za a samu sallama a wannan ƙasan namu? Sun marafa ra'sahu, sannan sai ya daga kai, wastawa jalisan, ya zauna sosai akan wannan darduma. Wa qala, sai ya ce wa alaikas salam, lokacin ya ga fuskar Annabi Musa, ya ce wa alaikas salamu ya nabiyya bani Isra'il, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai annabin banu Isra'ila. Fa qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce wa ma adraka bi, wa ya sanar da kai game da ni, ya akai ka sani har da ka kira sunana, har ma kuma da zuriyata, kabilata? Wa man akhbaraka anni nabiyyu bani Isra'ila, wa ya baka labari ni annabin banu Isra'ila ne? Wa ya gaya maka sunana, kuma wa ya gaya maka ni annabin banu Isra'ila ne? Qala, sai al-Khadir ya ce masa allazi adraka bi wa dallaka alayya, wanda ya sanar da kai ni, ya nuna maka inda zaka same ni, shi ya gaya min sunanka da kuma zuriya, wato danginka. Sun maƙala, sannan sai ce ya Musa, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya sanar da shi Annabi Musa alaihi salamu yana tafe. Wannan yana cikin dalilai da suka sa wasu malamai ke cewa Al-Khadiru annabin Allah ne, domin Allah Maɗaukaki ya mai wahayi, ya gaya masa ga Musa yana tafe zai zo gurinka, Musan nan annabin Allah ne, ya hito daga banu Isra'ila. Don haka suna gaisawa, ce masa ya Musa, laqad kana laka fi bani Isra'ila shugulun, ɗawainiyar da ka tsaya da ita game da banu Isra'ila ɗin nan ya ishe ka, ka koma ka ci gaba da wannan ɗawainiya. Kala Musa, ya Annabi Musa ya datse shi, ya ce masa a'a, inna rabbi arsalani ilaika, Allah shi ya aiko ni zuwa gare ka, li'attabi'aka, don in bi ka, wa ata'allama min ilmika, kuma in samu ɗan kaɗan daga ilimin da Allah ya baka.
Amma da haɗuwansu, shi Alkhadiru ya gaya ma Annabi Musa alaihi salam, ya Musa, laqad kana laka fi bani Isra'ila shugulun, kana da ɗawainiya cikin banu Isra'ila, wannan wa'azi da kake yi da karantar da su da shiryar da su, wannan aikin ya ishe ka, ishe kuma zaka bar wannan aikin ka dawo ka ce ka kuma makaranta, wanda wannan shi kansa darasi ne. Kenan duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa ya zamanto yana aunawa, menene fa'idan wannan abin, mecece kuma hasararsa. A lokacin da al'umma suke buƙatar karantarwanka, to matuƙar kana da gwargwadon ilimin da zaka ba su, ka zauna ka ba su, wannan yafi ka je neman ƙari. Dan babu mamaki karantar da al'umma nan, wannan ilimin da Allah ya baka, albarkan da yake cikinsa yafi abin da zaka je nema ka samu. Don ba mamaki ilimin da zaka je karowa ba ma ilimin da ya zama wajibi ne akan ka ba. Ilimin da ke wajibi shine ilimin sanin shari'a. Kamar misali mutumin da zai bar karantar da al'umma ya tafi koyon harshen Larabci, ya je karanta luga, babu wata kwaskwarima da za ka yi ma shari'a a yanzu, an riga an gama komi. Farilla farilla ne, sunna sunna ce, mustahabi mustahabi ne. Saboda haka ka zauna ka karantar da su, muhimmancin sa yafi a ce ka je koyon balaga, koyon fasaha, wanda ko ka koyo in ka dawo da wuya ka amfanar da al'umma da wani abu mai yawa. Wannan dalili yasa shi Alkhadiru yake ce ma Annabi Musa, laqad kana laka fi bani Isra'ila shugulun, ɗawainiyar da take gabanka wajen banu Isra'ila ya ishe ka. Wannan ilimi da ka zo nema ilimi ne na larura, wato ba ilimi ne wanda ɗan adam ke buƙatarsa saboda samun tsirar duniya da kuma lahira ba. Kasan ilimi kashi biyu ne, akwai ilimi wanda ya zama dole a neme shi, don in baka da shi to babu shakka mutum zai shiga wuta. Dole ne ka san Allah, dole ne ka san dokokin Allah, saboda in ka bauta ma Allah baka san shi ba, ibadarka tana da naƙasa. Haka kuma in ka bauta ma Allah da jahilci, nan ma ibadarka akwai naƙasa. Kaga wannan ilimin wajibi ne a san shi. Amma duk ilimin da zai zamanto kwalliya ne ga ɗan ai a garin nan ba wanda ya fi uwa ne iya Larabci, to sai me? Kaga wannan kwalliya ce ko? Duk da yake yana da amfani din, zai taimaka maka wajen fahimtar hadisan manzon Allah, zai taimaka maka wajen fahimtar ayar Alqur'ani, amma ba zai kawo maka wani sabon abu ba, don kakanninka a wannan ilimin sun gama aikin. Wato malaman farko sun riga sun fidda nahawun komi, an riga an tsara duk wani hukunci, an rubuta littafi, an bar maka aikin ka karanta ka kama aiki. Sai ka ce a'a, sai na bi na samu abin daga asali na ci sawunsu. Wannan kaga ɗawainiya ce mai tsawo. Don haka Alkhadir yake ce masa, wannan ilimin da ka zo nema ilimi ne wanda yake ba ma na larura ba, ka koma ga banu Isra'ila ka ci gaba da karantar da su, yafi ma, saboda wancan aikin da yake gaban ka muhimmancinsa yafi wannan. Annabi Musa ya ce a'a, ni na taho ne saboda Allah ya aiko ni. Kaga in aka ce Allah ya aiko ni kuma ba sauran magana. Ya ce inna rabbi arsalani ilaika, kamar yana gaya masa yanzu kana nufin in koma in bar ɗaukan saƙon Allah, Allah ya aiko ni gare ka li attabi'aka, don in bi ka, wa ata'allama min ilmika, in koyi kaɗan daga iliminka. Sannan suka zauna suka kama hira. Summa jalasa ya tahaddasani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa da Al-Khadir suka zauna suna magana. Don haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa mujallad na 27 shafi na 100, Sheikhul Islam ya ce wa Musa lam yakun ya'rifu al-Khadira, Annabi Musa bai taɓa sanin Al-Khadiru ba. Wal Khadiru lam yakun ya'rifu Musa, shi ma Al-Khadiru bai taɓa sanin Annabi Musa ba. Kenan Allah yana da bayinsa ya warwatsa su a duniya, shi kaɗai ya san su. Wani bai san wani ba, duk dai kowa yana aikin da Allah ya bashi. Ko shi kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya gaya masa ba duk manzannin muka gaya maka ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsusum alayka.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka, mun riga mun baka labarin wasu manzanni tuntuni. Wa rusulan lam naqsusum alayka, haka ne?
Wasu manzannin ba mu baka labarin su ba. Don haka shi kansa Annabi Muhammad har ya bar duniya, wallahi akwai annabin da bai taba sanin shi ba, bai taba sanin an turo wannan annabin ba. Don haka Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce da Annabi Musa da Alkhadir babu wanda ya san wani a cikinsu. Lokacin da ya iso, Shekul Islam ya ce, bal lamma sallama alaihi Musa, lokacin da Annabi Musa ya ce masa assalamu alaikum. Kaga wannan ita ce gaisuwa da ake wa manyan mutane da ƙananan mutane a karantarwa musulunci, sallaman nan dai, assalamu alaikum. Qala lahu al-Khadir, sai al-Khadir ya ce masa wa anna bi ardika salam, ta ina ka samu sallama a ƙasanka? Wato kamar Alkhadiru lokacin da aka yi mai sallama da ya tashi amsawa kamar ya zai amsa ne da ɓacin rai, saboda shi ya san duk waɗanda ke zama da shi arna ne, ba mamaki wani kafiri ne ya zo dan izgili yake mai sallama. Shi yasa amsar da ya bayar na farko amsa ce da take gwada bai ma san cewa musulmi ke masa sallama ba. Wa annabi arzika salamu, ta ina aka samu sallama a ƙasanka? Kaga kenan da faɗa ya buɗe mai ko ta ina aka samu sallama a ƙasanka? Wato kenan Alkhadiru bai san shi ba, inji Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Fa qala lahu, sai Annabi Musa ya ce masa ana Musa, ni ne Musa. Qala, sai ce Musa bani Isra'ila? Qala, sai ce na'am, ƙwarai kuwa. Wa qad kana balagahu ismuhu wa khabaruhu. Shaykhul Islam ya ce saboda labarin Annabi Musa da sunan Annabi Musa ya riga ya iso gurin Al-Khadir, walam yakun ya'rifu ainahu, amma bai taba ganin shi ba. Labarin Annabi Musa ya cika duniya da aikinsa, annabin Allah ne, saboda haka Al-Khadir ya sani. Lokacin da Annabi Musa ya ce masa ni ne Musa, sai ya ce masa Musan banu Isra'ila? Haka in ka duba Al-Bidayatu wa Nihaya na Ibn Kasir, mujallad na farko, shafin 368, zaka ga bayanin da Ibn Kasir yake game da haduwar Annabi Musa alaihi salam da Al-Khadir. Daga cikin waɗannan dalilai da muka faɗa kamar guda uku ko huɗu, na ɗaya, Annabi Musa da Annabi Yusha'u sun taho suka tarar da shi akan darduma akan teku. Na biyu aka ce a saboda idan yana sallah, lokacin da ya sallah a guri, sai Allah ya raya wannan gurin, sai ciyawa ya toho, shi yasa ake kiransa Al-Khadir. Sannan na uku, an taras sun taras da annabi, sun taras da Al-Khadir, kana iya ce masa Annabi Al-Khadir, wanda shine mafi inganci don annabin Allah ne, duk da cewa akwai sabanin fahimta da aka samu tsakanin malaman sunna. Sun same shi yanda ya taho cikin hadisin Abu Huraira, riwaya ta al-Imam Tirmizi. Al-Imam Tirmizi ya ruwaito hadisin Abu Huraira yana cewa qala Abul Qasim, baban Al-Qasim shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce inna ma summiya al-Khadiru, abin da yasa aka yi masa suna Al-Khadiru, li'annahu jalasa ala farwatin bayda, saboda yana zaune akan wata ƙasa faraƙal, matacciyar ƙasa, babu ciyawa a kanta, fahtazzat tahtahu khadra'a, ƙarƙashinsa ɗin, wato motsin da zai yi sai ƙarƙashinsa ɗin na ya canza sai ya zama to kore shar har ciyawa ta fito. Hadisin Abu Huraira ya kawo da kuma Abdullah bin Abbas. Hadisin ya inganta shi ma daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2365. Don haka riwayoyin nan guda biyu sun inganta. Akan haka ne al-Imam Nawawi, wato a littafinsa da ake kira Tahzibul Asma'i wal Lugat, yana tantance dalilin da yasa aka yi ma Al-Khadir suna, aka bashi wannan kalma inkiya ta Al-Khadir. Sai ya ce fahaza nassun sarihun sahihun, an samu nassi na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili wanda ya ce dalilin da yasa ake kiran Al-Khadir da wannan, ake masa laƙabi da wannan kalma, summiya al-Khidr li'annahu kana idza salla ikhdarra ma hawlahu. Na ɗaya, saboda in yana sallah wurin da yake sallah din sai ya canza ya zama kore. Ga hadisin al-Imam Tirmizi wanda muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun samu Al-Khadir yana zaune akan wata farar ƙasa, yanda al-Imam al-Khattabi ya fassara kalma ta alfarwa, wato farar ƙasa a maimakon akan wata fata. Yana zaune akan wata farar ƙasa, ana cewa farar ƙasa saboda babu ciyawa a kanta, matacciyar ƙasa.
Amma da yayi motsi sai wurin ya rayu, sai Allah maɗaukake fitar da ciyayi. Sannan na uku, hadisin da ke Sahihul Bukhari, sun samu Alkhadir yana zaune akan darduma a tsakiyar kogi. Waɗannan duka sun inganta, don haka yasa al-Imam Nawawi ya ce ga nassi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili. Wannan nassi dole za mu ɗauka shine dalilin da yasa ka ji ana kiransa Alkhadir, amma ba asalin sunan shi ba ne, wannan inkiya ce. Abin da yasa al-Imam Nawawi yake cewa wannan shine abin da yafi inganta, saboda kawar da labarai waɗanda ba su inganta ba waɗanda ake jinginawa ga Alkhadir. Kamar misali, in ka duba Albidayatu wan Nihaya, littafin Ibn Kasir, kitabu akhbaril Madina min Bani Isra'ila wa gairihim, in ka duba cikin Albidayatu wan Nihaya wannan kitabu din, sannan sai yayi babi bayanu talabi Zilqarnaini ainal hayati. Ibn Kasir ya kawo labarin Zulkarnain, yana mujallar na biyu shafin 547. Labarin yana da tsawon gaske wanda ya kawo a wannan gurin. Ya ce Zulkarnaini lokacin da ya yi mulki, kaga an ce Zulkarnaini ya mallaki duniya kuma musulmi ne. To lokacin da ya mulkin nan, kana lahu sahibu minal mala'ika, daga cikin wato na kusa da shi akwai mala'ika daga cikin mukarraban wannan annabin, kamar da wasu ke danganta shi da annabci, Zulkarnain, wanda shine mafi inganci. Zulkarnain yana da sahibi mala'ika, daga cikin sahabansa akwai mala'ika ana kiransa Ranaqilu, yanda ya taho cikin wannan littafi na Ibnu Kasir. Kafin ma mu gama karanta labarin, yana da kyau ka sani labarin bai inganta ba. Sai Zulkarnaini fasa'alahu Zulkarnaini sai tambayi wannan sahabin nashi mala'ikan wanda ake kiransa da sunan Ranaqilu, hal ta'lamu fil ardi aina yuqalu laha ainul hayati? Shin ka sani a duniyan nan wai akwai wani kogi, akwai wata maɓuɓɓugan ruwa wacce ake kiranta da suna ainul hayati, maɓuɓɓugan wato rayuwa? Ruwa ne yake ɓuɓɓugowa daga ƙasa, amma ruwan da yake ɓuɓɓugowa ana kiransa ma'ul hayati, ruwan rayuwa. Don haka in ka sha, to duk wanda ya sha wannan ruwa zai tabbata a duniya har zuwa lokacin da mala'ika zai busa ƙaho, wato har zuwa ƙarshen zamani ba zai mutu ba. Zulkarnaini ya tambayi wannan mala'ika. Abin da yasa ya tambayi mala'ika, saboda shi mala'ika halittarsa daban ce da ta ɗan adam, sannan kuma iliminsa ma daban ne da na ɗan adam. Ba abin mamaki ba ne zamanto mala'ikan nan ya san gurare a duniyar nan wanda shi kansa Zulkarnaini bai sani ba. Wannan mala'ika sai ya ce masa na sani. Fa zakara lahu makanaha wa sifataha, ya gaya masa ga gurin da zaka samu wannan mabubbugan ruwan da kuma yanda siffanta yake. To amma wuri ne wanda ke da nisa. Fazahaba Zulkarnaini fi talabiha, don haka Zulkarnaini sai ya shaɗa mara ya fita neman, sai ya gano inda wannan mabubbugan ruwa yake. Saboda kaga kenan kamar tunda mai mulkin duniya ne, ai masu mulki ba abin da suke so kamar su daɗe a duniya. Wannan daga nan ka gane labarin nan yana da naƙasu. Bai kamata a danganta wannan siffa ga bawan Allah na ƙwarai ba. Bayan Allah ba sa fifita zaman duniya akan zaman kiyama. Ya za a danganta sha'awar duniya ga wanda ake ganin waliyi ne, har ma wasu a fahimta su annabin Allah ne, Zulkarnaini? Don haka Zulkarnaini sai ya kama hanya ya tafi. Waje alal khadiru ala muqaddamatihi. To shi kuma al-Khadiru yana zamani ɗaya da Zulkarnaini, an ce shi ne ma wazirin Zulkarnaini a wannan lokaci. Al-Khadiru shine wazirin Zulkarnaini. Zulkarnaini zai tafi wannan mabubbugan ruwa wanda in mutum ya sha ruwan to zai dawoma kenan a duniya har zuwa lokacin ta. Bi ma'ana ba zai mutu ba har zuwa lokacin da mala'ika zai busa cikin ƙaho. Zulkarnaini ya kirawo wannan wazirin nasa Al-Khadir, ya sa shi a gaba, yana cikin waɗanda za a tafi neman wannan ruwa. Fanta al-Khadiru ilaiha, lokacin da aka isa wannan kwari inda wannan ruwa yake, Sai aka isa cikin duhu, ya zamanto jama'a suna neman idan ruwan nan, amma a cikin duhu, wurin babu haske. Allah sai ya nufa Alkhadiru shine zai isa ga wannan ruwa da farko. Fashariba minha, har ya samu damar ɗiban wannan ruwa ya sha. Walam yahtaji Zulƙarnaini ilaiha, amma shi Zulkarnaini din bai samu damar isa ga wannan ruwan ba. Kaga kenan Alkhadiru sai ya samu albarka na tabbata da rai har zuwa ƙarshen duniya. Kaji dalilin da yasa kenan ake kiransa Alkhadiru, wato wanda ke da koriyan rayuwa, wanda ba zai mutu ba har zuwa ƙarshen zamani. Shi kuma Zulkarnaini bai samu damar shan wannan ruwan ba. Wannan labari guda kenan wanda yana cikin Albidayat wan Nihaya na Ibn Kasir, labarin bashi da inganci. Sannan akwai wata riwayar kuma, wannan riwaya galibi masu aqidar Shi'a zaka samu suke riko da ita, da kuma wato labarai waɗanda suke da alaka da ahlul kitab, Banu Isra'il. Wakila ana cewa inna lillahi fi ardihi aynan yuqalu laha ainul hayati. An taho aka samu Zulkarnaini, aka ce masa Allah yana da wani ruwa a nan duniyan, wannan ruwan ga sunan shi, ana ce masa ainul hayati. La yashrabu minha zuruhin, la yashrabu minha zuruhin, babu wanda ke da rai wanda zai ɗebi wannan ruwa ya sha, illa lam yamut hatta as-sayha, face wannan mutumin ba zai mutu ba har zuwa lokacin da za a yi busa cikin ƙaho. An zo aka gaya ma Zulkarnaini, fada'a Zulkarnaini al-Khadira, sai Zulkarnaini ya kirawo wazirinsa shine al-Khadir. Wa kana afdal ashabihi indahu, shine mafi daraja daga cikin sahabban shi Zulkarnaini a wannan lokaci. Wada abi 360 rajulan, yasa aka kirawo mutane kamar 360. Wada fa ila kulli wahidin minhum samaka, ya ba mu kowane mutum ɗaya daga cikin 360 ɗin nan kifi guda. Wa qala lahum, sai ya ce musu: izhabu ila mawdi'i kaza wa kaza, ku je wurin kaza da kaza, fa inna hunaka 360 aynan, in kun tafi za ku taras da idanun ruwa har guda 360 a gurin, amma ɗaya ne daga cikin idanun ruwan nan ake ce masa ainul hayati. Abin da yasa na baku kifaye 360, idan kun tafi, tunda ku 360 ne, sai kowa ya samu idon ruwa guda, ya ɗauko kifi ya wanke wannan kifin, kifayen kuma duk matattu ne, kowa ya wanke kifinsa, shikenan ku dawo. Wannan shine abin da nake so da ku. Fa zahabu, waɗannan sahabbai nashi suka tafi, wanda cikinsu akwai Al-Khadir, shi ma an bashi nashi kifi. Wa qa'ada Al-Khadir yaghsil, Al-Khadir ya zauna yana wanke nashi kifin a daidai wani idan ruwa wanda ake tamanin dai yana cikin wato waɗannan idanun ruwa guda 360 ɗin, ana fatan ya zamanto shine ainul hayati. Ya ɗebi ruwa ya zuba ma kifi, fansabati samaka minhu fil aini, sai wannan kifi har Allah maɗaukaki ya bashi rai, sai ya kubuce daga hannunsa, sai ya fada cikin wannan idan ruwan. To da ya fada cikin idan ruwan, wa baqiya al-Khadir muta'ajjiban, shi kuma al-Khadir sai ya zauna yana ta mamaki min mara, a'a, mataccen kifi ina wanke shi kuma sai ya zama da rai har ma ya fada cikin wannan guri. To ba shi da labarin abin da ya sa shi Zulkarnaini ne yake son a tahi da kifaye wannan guri, kamar yadda wancan labari yake nunawa. Wa qala fi nafsihi, sai yana cewa to yanzu ma aqulu li Zulqarnain, idan na koma babu wannan kifi, me zan gaya ma sarki? Summa naza siyabahu, sai ya cire kayansa saboda ya fada cikin wannan kogi ya kamo wannan kifi don ya mayar da shi wajen sarki. Bi talabi samaka, ya fada cikin wannan kogi saboda neman kifin. Fashariba min ma'iha, a yanayin ƙoƙarin da yake ya samo kifin, sai Allah ya nufa har dai ya kurbi ruwan wannan idon, wato rafin kurban nan da yayi. To shine dalilin da yasa Allah maɗaukaki ya bashi daman rayuwa har zuwa ƙarshen zamani. Walam yaqdir illa samaka, kuma bai iya kama kifin ba. To faraja'u ila Zulqarnaini, duk sai suka dawo wajen Zulqarnaini. Fa amara Zulqarnaini bi qabbi samaka min ashabi, sai Zulqarnaini ya ce to kowa ya kawo kifin da na bashi, kowa ya zo da nashi ya ajiye. Wannan ya kawo ya ajiye tafi, wannan ya kawo ya ajiye tafi. Falamma tahu ila al-Khadir falam yajid ma'ahu shay'an. Al-Khadir ya taho, ina naka kifi? Babu. Yace ma halla bi samaka, ba na labarin kifin da na baka kaje ka wanke.
Sai ce to kaji kaji ga labari, lokacin da nake wanke wannan kifi sai kifin nan ya samu rai, sai ya fada cikin wannan ruwa. Faƙala lahu, sai ce masa fama sana'ata, tun da kifin ya kubuce a hannunka ya fada cikin ruwa, sai kai kuma kai me? Faƙala, sai ce in ga mastu fiha, ni ma sai na fada cikin ruwan. Faja'altu agusu, ina ta nutso ina ninkaya, wa atlubuha, ina neman wannan kifi, falam ajidha, ban samu ba. Qala, sai shi Zulkarnain ya ce masa fasharibta min ma'iha, ka samu daman shan ruwan kenan? Qala, sai ce na'am, ƙwarai kuwa. Qala, sai fa talaba Zulkarnain al'aina, Zulkarnain ya ce to zo mu je, ni ma ka nuna min go, tunda kai dai ka riga ka sha saurani. Aka tafi wurin, idanun ruwan 360 ɗin duk sun ɓace, ba a ma iya ganin guda ba bare a gane wancan ɗin daga cikinsu. Faƙala lil Khadir, sannan sai ya dubi al Khadir ya ce masa anta sahibu ha, kai ne dama can wanda Allah ya maka baiwan zaka iya shan wannan ruwa kai kaɗai a duniya, don haka albarkan taka ce. Wato wannan shine dalilin da yasa al Khadir yake da rai baya ba zai mutu ba har zuwa ƙarshen zamani, bisa ga waɗannan labarai, kuma kowane ɗaya daga cikinsu yana da rauni. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, da yake al-Imam al-Qurtubi malamin hadisi ne, masanin hadisi ne, galibi yakan bayyana ingancin magana da kuma rauninsa. Duk da cewa hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, amma al-Imam al-Qurtubi yake cewa wa min garibi ma ruwiya fil Bukhari, yana daga cikin labarai da suke cikin Sahihul Bukhari waɗanda ake ganin suna da rauni, in ji al-Imam al-Qurtubi, hadisin da ya kawo na Abdullah bin Abbas min qasasi hadhihi al-aya, game da labarin kissa ta al-Khadir da kuma Annabi Musa alaihi salam, yana cewa innal huta innama hayya, abin da ya sa wannan kifin da Annabi Musa alaihi salam ya ɗauka ya sa a kwando da shi da yaro suna tafiya, lokacin da suka huta akan wannan falalin dutse, sai kifin nan ya samu rai, sai ya fada cikin kogi ya tafiyarsa. Akwai hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi yake faɗa, ya ce wa min garibi ma ruya fil Bukhari an Ibni Abbas min Qasas hadhihi al-aya. Abdullah ibn Abbas yana cewa innal huta innama hayya, abin da yasa wannan kifin ya samu rai, li'annahu masahu ma'u ainin hunaka, saboda ainihin maɓuɓɓugan ruwan da Alkhadir ya sha ya samu daman zama da rai ɗin, ainihin wannan wato maɓuɓɓugan ruwan yana daidai wannan falalin dutsen da Annabi Musa da Yusha'u suka zauna suka huta bayan sun gaji da tafiya, suka aje kifi wuri guda suka kwanta suna bacci. Ashe a saman su wannan idan ruwan yake, sai ya zamanto iska sai ta kaɗo feshin wannan ruwan. Da iskan ta kaɗo wannan feshin ruwan sai ya taho, sai ya sauka akan wannan kwando, sai ya samu kan wannan kifin da ke cikin kogon kwandon. Don haka sai wannan kifi Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi rai. Ma massat qattun shay'an illa hayya, yana cewa babu abin da wannan ruwa zai taba shi face Allah ya raya shi. Da wannan hadisin, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi yake nuna hadisin yana da rauni, saboda shi ma cewa yayi wa min garibi ma ruwiya. Haka nan al-Imam Tirmizi, in ka duba Sunan Tirmizi, ya kawo hadisin, sai ya ɗauko maganar Sufyanu Sauri, yana cewa yaz'umu nasun, akwai wasu mutane waɗanda suke riyawa. Daga Sufyanu Sauri ke faɗin wannan magana, yana cikin malaman farko. Akwai wasu mutane da suke riyawa anna tilka sakhara, cewa wannan falalin dutsen wanda Annabi Musa da Annabi Yusha'u suka huta a kai, inda ha ainul hayati, ai a daidai gurin wannan mabubbugan ruwa wanda a cikinsa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wani ruwa mai albarka wanda ana samun rayuwa a cikinsa, a daidai wannan gurin wato wannan ruwan yake. Wala yusibu ma'uha shay'an illa asha, babu abin da ruwan wannan guri zai taba face wannan abin ya samu rai. Qala, sai ya ce wa kana hutu qad ukila minhu, wannan kifin da Annabi Musa ya ɗauko suka sa a kwando ana tafiya shine fa guzurin su, suna tafiya suna cin kifin. Kaga ya nuna cewa babban kifi ne. Suna cin kifin da shi da Annabi Yusha'u har ma sun cinye rabi, har ma sun cinye rabin kifi.
Amma kuma sai gashi kifin nan Annabi Shu'aib yana gani Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa halittarsa, wa kana al-hutu qad ukila minhu falamma qatara alaihi al-ma'u asha. Lokacin da ruwan ya ɗiga a kansa shikenan sai wannan kifi ya samu rai. Saboda haka yasa ake cewa wannan kifi wato ya samu albarkan da yake tare da wannan idan ruwan wanda shi kansa Alkhadiru ya samu daman sha. Dalilin haka ne yasa lokacin da Annabi Musa suka yi nisa, gajiya same shi, sai ya ce ma Annabi Yusha, "Kawo mana abincinmu saboda wahalar da muka samu." Ya ce, "Ai na manta wannan kifi, kaji kaji labari." Sai Annabi Musa ya ce, "To mu koma." Da suka dawo, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa sai ya sandare hanyar kifin. Me yasa aka sandare hanyar kifin? Hanyar da duk kifin ya bi an sandare shi saboda a kai su inda Alkhadiru yake. Kaga ba ainihin falalin nan da suka huta ne da suka dawo suka tarar da Alkhadir ba, wannan hanyar kifin sai suka kama bi. Shi yasa lokacin da suke bi ya zama to Annabi Musa yana mamaki, ajaban li hadzal amr, wannan ga abin mamaki a ce kifi mun cinye rabin sa kuma ka ce wai ai ya tashi dare har ya faɗa a kogi ya tafiya shi. Shi Annabi Yusha yana cewa haka dai aka yi, suna tafiya wato wartadda fartadda ala atharihima qasasa, suna labari sannan suna mamaki, ajaban li hadha al-amr, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi yake faɗa, yana fassara maganar da ta zo cikin hadisin Abdullah bin Abbas game da labarin Annabi Musa da kuma Annabi Yusha alaihi salam. Yana cewa wa jumhurul mufassirin, akasarin malaman tafsiri suna cewa annal huta baqiya mawdi'u sulukihi farigan, wannan kifin hanyar da duk ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sandare hanyar, sai hanyar ya zamanto wato empty, ya zamanto kamar rami ne, kamar taga ce haka. Wa zahiru riwayati wal kitabi annahu innama wajada al khadira fi dhiffati al bahri. Amma abin da labarai suke nunawa, inji al-Imam al-Qurtubi, da kuma zahirin yadda hadisi ya nuna shine Annabi Musa ya taras da al-Khadiru a gaban kogi ne, ba ya taras da shi a tsakiyar teku ba ne. Kamar yana nuna cewa wancan hadisi da yake bayanin an samu Alkhadiru a tsakiyan kogi, kamar wannan labarin ba shi da mafi inganci ba. Yana nuna cewa zahiri abin da ya taho ta riwayoyin hadisai, Annabi Musa ya taras da Alkhadiru fi bifatil bahari, a gaban teku ne ba a tsakiyar teku ba. Yace al'abdu huwa al-Khadir alaihi salam. Haka nan akasarin malaman sunna abin da suke faɗa shine labarin da Allah ya kawo a cikin Suratul Kahfi, bawan Allah da ake magana a kansa ɗin nan Alkhadiru ne, ba wani mutum ba ne. Wannan ya taho da fi qaulil jumhur, wanda wato shine fahimtar akasarin malaman sunna, wa bi muqtabal ahadisi sabita, kuma saboda yanda hadisai ingantattu suka tabbatar, kamar hadisin da muka karanta na Abdullah bin Abbas da kuma wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka ba da labari. In ka duba Sahihul Bukhari, kitabu ahadisul anbiya, babi na hadisul Khadir ma'a Musa alaihi salam, hadisi na 3220. Haka nan kuma kitabu tafsir, babu suratul kahfi, hadisi na 4450, da kuma Sahihu Muslim, babu min fada'ilil Khadir alaihi salam. Ya kawo hadisin Ubayyu bin Ka'ab, al-Imam al-Bukhari, haka nan al-Imam Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin abin da ya auku a tafiyar Annabi Musa da kuma Al-Khadir. Yana cewa fantalaka, sai suka kama tafiya, yamshiyani ala sahilil bahari, suna takawa akan sawayensu a gaban teku. Dama a gefen teku ne, kamar da al-Imam al-Qurtubi ya faɗa, sun taras da Al-Khadir a gefen kogi. To bayan sun gaisa, Al-Khadir ya masa nasiha ya koma. Annabi Musa ya ce, "A'a, ni dai na taho neman ilimi kuma a ƙyale ni." Shikenan suka kama tafiya, suna tafiya a gefen kogin nan. Qala, sai Al-Khadir ya ce masa, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan hadisi ne muttafaqun alai, hadisi ne ingantacce. Manzon Allah ya ce ma Al-Khadiru, "Amma yakfika anna at-taurata bi yadayka? Musa, yanzu ilimin bai ishe ka ba a ce Allah ya baka littafin Attaura a hannunka?"
Domin littafin Attaura littafi ne wanda Allah da hannunsa ya rubuta. Babu littafin da Allah ya rubuta da hannunsa banda littafin Attaura cikin littafan nan da aka saukar. Allah Tabaraka wa ta'ala da hannunsa ya rubuta littafin Attaura. Shine Al-Khadir yake masa tambaya. Kuma Allah ya ɗauki littafin Attaura ya ba mu Annabi Musa alaihi salam. Wannan karama wace karama ce ta hita? Wato sai Al-Khadir yana tambayansa, kana neman ilimi, ilimin da ke cikin Attaura wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka ilimi a cikin Attaura, ilimin da ba a saka a wani littafi da aka saukar gabanin zuwan shi ba. Wannan dalili yasa lokacin da Annabi Musa da Annabi Adam suke muhawara, suna hira da juna, Annabi Musa yake ce masa kaza da kaza da kaza na gani. Da Annabi Adam ya ce, ina ka karanta? Ya ce a cikin Attaura. Saboda a cikin Attaura Allah ya yi bayanin halittar duniya kafin zuwan Annabi Adam, ya yi bayanin yadda duniya za ta kasance da yadda rayuwar annabawa ta kasance da sauransu, ilimi mai yawan gaske. Shine Alkhadir ya ce masa, amma ya kafi ka anna Taurata biyadaika? Haba Musa, yanzu ilimin nan bai ishe ka ba a ce littafin Attaura yana hannunka? Na ɗaya. Na biyu, wa annal wahaya ya atika, sannan wahayi daga wajen Allah yana zuwa maka, wannan bai ishe ka ba? Kana neman ƙarin ilimi? Wato kenan abin da Alkhadir yake karantar da mu, shi ilimi ba za ka taɓa ƙure shi ba a duniya. Duk inda ka kai ga kwaɗayinka sai ka bar shi. Don haka ilimin da ake son ka mai da hankali akai shine muhimmi. In ka samu muhimmi, kamar ta sashen addini kenan ko ta sashen duniya kuma, in ka samu wanda zaka dan ci abinci, to shikenan ƙyale, don dama neman abinci ne. To tun da ka samu ilimin da zaka ci abinci, ka ƙyale karatun, ka yi ta yi har ka je professor. Ba wai an ce laifi ba ne, amma dai abin da Alkhadir yake gaya ma Annabi Musa alaihi salam shine ilimi ba a taɓa ƙure shi. Wanda Allah ya baka kai godiya gare shi, musamman da yake ana magana ne akan ilimi na shari'a. Sai ya ce masa, ya Musa, inna li ilman. Yana da kyau ka sani, shi ilimin Allah kashi-kashi ne, in ji Alkhadir. Ilimin da Allah ya bani, la yanbaghi laka an ta'lamahu, bai ma kamata ka neme shi ba. Kai bai kamata ka nemi wannan ilimin ba. Kaga kenan akwai ilimin da kai a wurinka haramun ne neman shi ko? Wa inna laka ilman, kai ma kana da wani ilimi, la yanbaghi li an a'lamahu, baya kamata in san shi, bai kamata in san shi ba. Suna cikin tafiya, Alkhadir yana masa wannan nasiha, fa akhadha ta'irun bi minqarihi min al-bahri, sai ga wani tsuntsu ya sauko daga samaniya ya ɗebi ruwan teku da bakinsa ya koma sama. In kana zuwa bakin kogi zaka ga irin waɗannan tsuntsaye. Wannan tsuntsu yana ɗiban ruwa yana tafiya sama, sai Alkhadir ya ce masa, wallahi ya ma ilmi wa ma ilmuka fi jambi ilmillah. Kaga in aka haɗa ilimin naka da nawa, in za a kwatanta da ilimin Allah, illa kama akhadha hadha ta'iru bi minqarihi min al-bahri. Yawan ilimin mu da za a haɗa a kara da ilimin Allah, to bai wuce kamar daidai ruwan da tsuntsun nan ya ɗiba a bakinsa. A ce yawan tsuntsun da yake bakin kifin wannan ruwan da ke bakin wannan tsuntsu, a ce za a kwatanta yawansa da yawan ruwan teku, zai yiwu? Tsuntsu ya ɗebi ruwa a bakinsa gwargwadon wanda zai sha kenan a daidai wannan lokaci. Kaga dai ruwan bayi da yawa, dan bai kai abin nan yawan cokali ba ko bakin tsuntsu. Alkhadir yake ce masa, to da za a haɗa ilimi na da naka a kara su da ilimin Allah, illa kama akhadha hadha at-ta'iru bi minqarihi min al-bahri, ilimin namu kaɗan ne, kwatankwacin kamar wato a daidaita ko a misilta yawan ruwan da ke bakin wannan tsuntsu da yawan ruwan da ke cikin teku. Saboda haka ilimin Allah yana nan da yawa. In ka ce neman sa za ka yi har ka mutu ba ka kare shi, sai ka gama wahalan kayi furfura a neman ilimin nan, in ka dawo wancan babin sai ka tarar da kanka jahili ne putuk, baka ma san komi ba a wani gefen. Don haka sai ka koma firamare tun daga farko. Wani ilimin sai ka ƙure wani, in an ka je gaban wani sai ka san, sai ka fahimci ashe ilimin da na yi ashe wani gefe ne, a wancan gefen ni jahili ne kasur gumi ashe. Saboda haka ilimin Allah yana da faɗi, yana da yawan gaske.
Ana cikin wannan tafiya, famarrat bihima safinatin, sai ga wani jirgin ruwa ya zo zai wuce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kallamuhum an yahmiluhum, sai suka yi magana, ku taimaka mana. Wannan me yake gwada maka? Ba abin mamaki ba ne ka samu waliyin Allah, ka samu annabin Allah ba shi da abin hawa, sai ka samu kuma wani wanda ba shi da kusanci ga Allah, Allah ya ba shi arziki. Ba abin kunya ba ne dan waliyin Allah, don annabin Allah ya nemi taimako abin da ya gagare shi. Kaga fa manyan annabawa da ake gani a wannan lokaci ba wanda ya fi su ilimi a duniya, ga Alkhadiru ga Annabi Musa. Suka roƙe su, ku taimaka mana, ku ɗauke mu akan wannan jirgi. Fa arafu al-khadira, ba su san Annabi Musa ba, amma sun san wannan tsohon, wato sun san al-khadiru, sai suka tsaya. Ba a gaya mana musulmai ne ba, kafirai ne, sun dai tsaya. Amma tun zancen farko kaji malamai suna cewa, kamar misali in ka duba Fathul Bari, ƙasar da Alkhadiru yake zaune a cikin ta ƙasan kafirai ce, don haka ba abin mamaki ba ne ya zamanto jirgin ruwan ma na kafirai ne. Jirgin ruwa ya tsaya, fahamaluhu bi ghairi naulin. Alkhadiru ya shiga jirgi da shi da Annabi Musa, ba a ce su biya ko kobo ba. Falamma rakiba fi safinati jaa usfurun, suna hawan kan jirgin ruwan nan sai ga wani tsuntsu ya zo dan ƙarami, yana zuwa fawaka ala harfi safina, ya sauka akan gefen wato katako na shi wannan kwale-kwalen da suke kai jirgin ruwan. Fa naqara fil bahri naqaratan aw naqarataini, yana kan wannan jirgin ruwan sai ya zamanto ya ɗebi ruwa sau ɗaya ko sau biyu. Shine sai a nan ya sake gaya masa, ya ce masa, ya Musa, ma na ƙasa ilmi wa ilmuka min ilmin la. Ka gani ilimin da Allah ya ba mu da ilimin da Allah ya baka, in aka kwatanta da abin da ya rage wajen ilimin Allah, wato dan ya mana wannan kyauta, ilimin da ya saura a wajen Allah to kamar ilimin da ya kamar yawan ruwan da ya rage ne a cikin teku, da kuma gwargwadon abin da shi wannan tsuntsu ya ɗiba da bakinsa. Nan ma ya sake bashi wannan misali. Wasu malamai na cewa kissa guda ce amma abubuwan guda biyu suka auku a cikinta. Wasu kuma na cewa a'a, riwaya ce ta zo kashi biyu. Wancan abin ya taho a wancan riwaya shine aka ba da labari suna tafiya a gefen teku ne suka ga wannan tsuntsu ya sako daga sama. A riwaya ta biyu kuma aka kawo maganar a'a, suna kan jirgin ruwa ne, wannan tsuntsu ya sauka akan wannan jirgin ruwa ya ɗebi ruwan da bakinsa sau ɗaya ko sau biyu. Kafin nan Alkhadir ya ba da wannan misali. Bayan ya gaya ma Annabi Musa haka, sai ya ce masa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iz akhadha al-fa'sa, dama akwai gatari wuri guda, sai ya ɗauko. Alkhadir ba tambaya, fa naza'a lauhan, sai ya sare gefe guda na jirgin ruwan, ya balle allo guda. Qala, ya ce falam yafja Musa illa wa qad qala lauhan bil qaddum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Musa bai ankara ba sai ga Alkhadir har ya balle gefe guda na jirgin ruwan nan, ya cire allo guda. Fa qala lahu Musa, dai Musa ya ce ma sana'ata, lafiya, me kake yi? Qaumun hamaluna, jama'a su tsaya da ni da kai ba mu da abin da za mu iya tafiya, mutanen nan su tsaya su taimake mu bi gairi naunin, ba tare da mun biya ko kwabo ba. A mata ila safinatihim, sannan ka dubi jirgin ruwan su, ka ɗau kuma gatarin su, fa kharaktaha, ka sare wannan gefe, litugrika ahlaha, saboda ka nutsar da muke duk mu mutu. Kaga Annabi Musa wato yana da zuciya. Ina Allah ya ce fantalaka hatta idza rakiba fi safinati.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Fantalaka hatta idza rakiba safina, lokacin da suka hau wannan jirgin ruwa, kharaqaha, wato sai ya fasa jirgin. Yahuda shine kharaqa, Yahuda jirgin. Qala, sai ce akarakta hali tugrika ahlaha, ka huda jirgin nan dan ka nutsar da masu jirgin kenan. Ana cewa diga ce Yahuda, ruwa na shigowa ɗan kaɗan. Wasu na cewa gatari ne ya ɓalle allo guda, kaga kenan ruwa na iya shigowa da yawa. Annabi Musa ya ce masa laqad ji'ta shay'an imra, lalle ka zo da aiki mai muni. Qala, sai ya ce alam aqul laka.
قال ألم أقل
Sai ya ce masa alam aqul, ashe ban faɗa ba? Ai na faɗa tun haɗuwa ta da kai, ni na faɗa maka kai kana da ilimin da bai kamata ma in nema ba, ina da ilimin da bai kamata ka nema ba, ko ba za ka iya haƙuri da irin nawa ilimin ba? Innaka lan tastati'a ma iya sabra, ba za ka iya haƙuri da ni ba. Qala, sai ce la tu'akhizni bima nasitu.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Annabi Musa alaihi salam ya ce la tu'akhizni bima nasitu, kar ka kama ni saboda mantuwan da na yi, wala turhikni min amri usra, kuma kar ka lizimta min tsanani cikin al'amari na na neman ilimi. Idan malami ya ga dama sai ya wahal da ɗalibi. In ka zo neman ilimi, in malami ya ga dama zai baka ilimin da sauƙi ka samu, in ya ga dama sai ya ki baka ilimin gaba ɗaya ta gana ma azaba, in ya ga dama sai ya baka ilimin kaɗan azaba ta yawa. Kaga kenan dabarar tana hannun malami. Annabi Musa ya sani, da yake shi ma malamin ne, illa da ya je neman ƙarin ilimi ne ko, don haka yasa da ya ce la tu'akhizni bima nasitu, kar ka kama ni saboda mantuwa, to ya san kuma mugun halin malamai, sai ce wala turhiqni min amri usra, kal kada lizimta min wahala cikin lamarina na neman ilimi, kar ka wahal da ni saboda na yi wannan kuskure. Ibn Ashur, in ka duba tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir, mujallad na 16 shafin 377, ya ce wata hikima ce, wata balaga ce cikin wannan amsar da Annabi Musa ya ba ma Al-Khadir. Akwai alamar wato annabawan Allah mutane ne masu basira. Abinda Allah ke nufi kenan da wannan aya, don bai ce la tu'akhizni bima nasitu ya shiru ba, kar ka kama ni saboda na manta. To duk da haka sai ya ce wala turhiqni min amri usra, kar ka lizimta min wahala cikin al'amari na neman ilimi. Domin wato malami yana iya kama ɗalibi da kuskure don ya zamanto darasi gare shi nan gaba. Wato ba wai don ya gana masa azaba din ba ma, yana iya kama shi da wannan laifi. Shine Annabi Musa ya kare kansa ta wannan gefe. Nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fakanatil ula min Musa nisyana, don haka an samu sabawa na farko wajen Annabi Musa a dalilin mantuwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ba da labarin nasu. Falamma kharaja min al-bahari, an je an fita daga kogi, marru bi gulamin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai suka wuce wani yaro. Aka ce marru, kaga an kawo jam'i, kamar wato ba mutum biyu ba, saboda tafiyan da ake ba su biyu ba ne, suna tafiya ne cikin jama'a. Marru bi gulamin yal'abu ma'a sibyan, ga wani yaro yana wasa tare da yara. Fa akhadha al-khadir bi ra'sihi, al-khadir yana zuwa ya kama kan wannan yaron, fa qala'ahu, sai ya tumbuke kan, biyadihi hakaza. Mai ba da labarin Sufyan ya ce har yana ba da misali bi atrafi asabihi, da yatsunsa ya nuna ya kama shi da yatsu sai ya fisge sama. Wato yana kama kan da ya fisge shikenan ya cire kan sai ya jefar wuri guda, ka annahu yaqtifu shay'an, yanda kasan ana balla wani abu. Shine Allah ya ce fantalaka hatta idza laqiya gulaman.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Fantalaka hatta idza laqiya gulaman, suka tafi har dai suka isa suka taras da wani yaro, faqatalahu, sai kashe yaron. Qala, sai Annabi Musa ya ce aqatalta nafsan zakiyata, yanzu ka kashe rai mai tsafta. Yaro don rai na yaro rai ne mai tsafta, yaron bai ma balaga ba, bare a fara rubuta masa laifi. Yaro ƙarami rayuwarsa tana da tsafta. Manzon Allah ke cewa in dan kafiri ne ya mutu dan aljanna ne. Wato kafiri ya haifi yaro bai kai balaga ba ya mutu, wallahi yana cikin masu hidima ga 'yan aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka duba littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ahkamu Ahli Zimma, yayi magana akan wannan matsala sai da ya ɗauki warkoki fiye da 30 yana magana akan makomar yaran kafirai. Don haka yaro ba shi da laifi wajen Allah, yana da rai mai tsafta. A ce wannan yaro ka kashe shi bigairi nafsin, kuma Ba ma tare da wai yaron ya kashe wani ba ne, don ba mamaki a samu yaro ƙarami ya kashe wani. To yaron bai kashe kowa ba, mu baki ne a garin nan, ka kama yaro ka kashe shi. Laqad ji'ta shay'an nukra, wannan karo kan ka zo da wato abin ki. Kaga wancan lokaci ya ce masa imra, ka zo da mummunan abu saboda dan ƙarami ne. Amma wannan karo fa ya ce masa shay'an nukra, ka zo da abin ki wanda ya kamata a kyamace shi saboda abin da ka aikata. Qala, sai ya ce alam aqul laka.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Qala, sai ya ce masa alam aqul laka, ashe ban gaya maka ba, innaka lan tastati'a ma iya sabra, ba za ka iya haƙuri da ni ba. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha.
إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Qala, sai Annabi Musa ya ce in sa'altuka an shay'in ba'daha, in na sake tambayan ka wani abu da za ka yi nan gaba, ba'daha, bayan wannan karo, fala tusahibni, to ka aboce ni. Batun riko na a matsayin ɗalibi ya kare, ya tafiya ka kawai. Kad balagta min ladunni uzura, lallai ka cimma uzuri game da ni, ina tabbata. A nan yana da kyau mu gane abin da Annabi Musa yake yi ba laifi ba ne. Kar ma ka fara tunanin Annabi Musa ya saba ma ka'ida. Annabi Musa bai saba ma ka'ida ba ko guda. A tun farko ya gaya masa, ya ce kana da wani ilimi wanda bai kamata in nema ba, ni ina da wani ilimi wanda bai kamata ka nema ba. Wato kowa yana aiki da iliminsa ne. A ilimin Annabi Musa wanda ya yi daidai da ilimin Annabi Muhammad, domin shari'ar su guda ce. Don haka yasa ko a cikin Attaura, lokacin da Allah ya ce zai aiko Annabi Muhammad, ya ce mai kama da Annabi Musa. Don haka shari'ar su guda ce, halayyan su guda ne. A shari'ar manzon Allah me aka ce mana? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Shi ko Annabi Musa zahiri abin da ya gani, ya ga munkar, ana tafiya an fasa jirgin mutane, wannan abu mara kyau ne. To amma abin da yasa ya ce shay'an imra, kayi wani abu mummuna. A wannan karo sai ce wa shay'an nukra, kayi wani abin ki. Li'anna qatlan nafs al-bari'a bi ghairi nafsin huwa akbaru min khal'i lawhin min as-safina. Kashe yaro girman sa ya balle wani gefen jirgin ruwa. In ka lura, li'anna lauha yumkin an yu'ada, ana iya ɗauko kusoshi, su direban jirgin ruwa yana iya ɗauko kusa da hamma ya toshe wannan gurin, ko ba haka ba? Kaga za a iya gyarawa. Fa yu'ta bi lawhin sawa'un huwa nafsuhu aw ghayruhu, shi da kansa yana iya gyarawa ko wani ya gyara. Amma in aka kashe yaro, za a iya gyara wannan barna? Shi yasa Annabi Musa ya bambanta imra da nukra. Da farko ya ce ka zo da mummunan aiki, na biyu ya ce ka zo da abin ki, ya kamata a ki a irin shari'a na. Kaga abin da Annabi Musa yake gaskiya ne, ba wai yayi kuskure ba ne. Shi yasa ya ce masa nan gaba in aka samu to tafiyar ba za ta yi ba, yi haƙuri. Kaga bai ya gaya masa mu rabu, amma a matsayin ladabi irin na ɗalibi. Ya gaya masa da ilimi, bai gaya masa wato ta hanyar raini ba. Inda ta hanyar raini ne, da kalmar da zai faɗa masa ba haka ba ne. Amma sai ya ce masa in sa'altuka an shay'in ba'daha, idan tafiyar mu har ta kai ga kaga na sake tambaya, to na fahimci lalle tafiyar tamu ba za ta yi ba. Lokacin ka isan ma uzuri na, sai kai haƙuri. Allah ya ce fantalaka.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Fantalaka hatta iza ataya ahla qaryatin, suka ci gaba da tafiya har dai suka iso ga mutanen wani gari. Babu ruwanka da sanin wani gari ne, manzon Allah bai faɗa ba.
Shi ma Allah bai faɗa ba. Sun dai yi tafiya, tafiyar ba ta yi ba, sun baran baran, wannan ya gabansa, wannan ya gabansa, shikenan magana ta kare. Amma cewa a ina wani gari ne, babu. Allah bai faɗa ba, babu aya, babu hadisin manzon Allah. Amma akwai kissoshi da dama da za a riƙa kamo sunayen garuruwa, har ma za ka samu waɗanda ke ƙoƙarin gane gurin don su kai ziyara. Allah ya ce sun isa wani gari, istatama ahlaha, sai suka nemi mutanen garin su ba su abinci, fa abau an yudayyifuhuma, sai suka ƙi musu liyafa. Fa wajada fiha jidaran, sun wuce za su bar garin, kafin su wuce ya zamanto akwai kufayi, tsohon gari, ga wata katanga, wani tsohon gini ya riga ya rufka, katanga ce za ta faɗi, yuridu an yanqabba, yana son ya wato ya rushe, fa aqamahu annabi al-Khadir, sai ya miƙar da shi. Qala, Annabi Musa alaihi salam ya ce lalle kai ƙoƙari, law shi'ita lattakhadta alaihi ajra, ai da kaga in kaga dama da ka ce a biya ka. Abinda Annabi Musa yayi a nan gurin kana iya cewa shagube ne ko? Kaga ba tambaya bace, kamar ya faɗa mai magana ne a fakaice. Ya ce saboda kamar da manzon Allah ya faɗa da kansa, ya ce qaumun atainahum, haba al-Khadir, mutane mun zo musu, falam yut'imuna, basu ba mu abinci ba, walam yudayyifuna, basu mana liyafa ba. Amatta ila ha'itihim, sai ka doshi kago, katanga matacce na kufayi, ka je ka. Bai dace a ce wani ya taho gaban ka zai nemi ilimi har ku rabu baka bashi wannan ilimin ba. Wato ko da za a samu saɓani yadda tafiya da kai da shi ba za ta yiwu ba, to abin da ya zo neman nan ka yi ƙoƙari ka bashi gwargwadon yadda za ka iya, don yana iya hana shi wannan ilimi tunda bai cika sharaɗinsa ba, tunda an yi sharaɗi a kai. Almuslimuna ala shurutihim. Amma ya ce zan baka labarin abin da ka kasa haƙurin akai kafin mu rabu. Amma safinatu.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Amma safinatu, amma jirgin ruwan da muka shiga, kaga na ɗauki wato diga na fasa. Fakanat li masakina, jirgin ruwan nan na wasu talakawa ne, ya'maluna fil bahri, waɗanda suke aiki a cikin teku suna samun abincinsu. Fa'aratu an aibaha, na yi nufin in aibanta jirgin, na yi nufin in aibanta jirgin. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasba, saboda a gabansu, ba a bayansu ba, a gaba inda muka dosa akwai wani sarki. Wannan sarki kuma aikinsa shine ya ƙwace jirgin da ya gan shi da kyau. In ya ga jirgi mara kyau sai ya bar shi. Shi yasa ni kuma na huda jirgin, in aka taho kafin a iso ruwa ya ma shiga cikin jirgin. Idan sarki ya gani kaga zai ce bana bukatan wannan. Suna wucewa sai su sa kusa su toshe, kaga an taimaka musu. Don haka ba cutar da su na yi nufi, taimakon su na yi nufi. Wa ammal gulamu.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Wa ammal gulamu, yaron da kaga na kama kansa na balle na jefar wuri guda, fa kana abawahu mu'minaini, iyayensa mutanen ƙwarai ne. Ka san akan samu wato rashin sa'a, mutanen ƙwarai su samu dan banza, wanda shi yasa ka ji wasu ke cewa wai da haihuwan shege gwan mabari ko? Ba wata ba magana ce ta banza ba, ai magana ga hujja a nan. Yaro ne iyayensa mutanen kirki, yaron nan fakashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra, muna tsoron tunda wannan yaro fandararre ne, wato zai lizinta wa iyayensa ɗin nan gagara da kuma kafurci, zai fitine su.
Shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta mutuwarsa ya fi alheri akan samuwar shi wajen iyayen. Wato kenan da samun irin wannan yaro gwanda babu. Wannan shi ne dalili, domin yaro kan zama dalilin tafiyan mahaifansa wuta. Wannan yasa kaga fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu. Allah yana son ya canza musu da wani yaro wanda ya fi shi zakatan ta wajen tsarkaka, wajen halayyansa ya fi na wannan, wa aqrabarhuma, yaron da kuma ya fi kusancin tausayin iyayensa fiye da wannan. Wannan zai wahal da su ne, ba mamaki ma a dalilin yaron su rasa imanin su. Mutane nawa ne suka rasa imani a dalilin ɗansu? Za ka samu mutum ya san ɗansa ya lalace, amma ko ana gaya masa sai ce ba ɗana ba ne, yana nan haka hadde kuma da shi da ɗansu halaka saboda tsananin ƙaunan ɗa. To wannan ƙaunar Allah baya son ya cutar da imanin iyayen shi, yasa sai aka ce a hukunta mutuwar wannan yaro, a maida musu wani yaron da ya fi shi alheri. Fa arada rabbuka an yabluga, ya ce wa ammal jidaru ko?
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Ya ce masa wa ammal jidaru, amma katanga da ka gana gyara lokacin da muka isa wannan gari na mutanen banza waɗanda ba su ba mu liyafa ba, ba wai na mutanen garin ba ne. Wato ya ce masa fakana li gulamai ne, wato ginin na wasu marayu ne guda biyu, yara ne ƙanana yatimai ne guda biyu marayu fil Madinati, a cikin wannan gari. Don haka ba ka'ida ba ce zamanto mutanen gari gaba ɗaya su zama mutanen banza. Za ka samu mutanen gari ba mamaki akasarinsu mutanen banza, amma wannan bai hana a samu mutumin kirki a garin. Kuma ba mamaki ka samu akasarin mutanen gari mutanen kirki, amma wannan bai kawar da samuwar mutumin banza a garin. Da shi kuma Annabi Musa yana da fahimtar duk wanda ya maka kanka kai masa na itace ko, tunda dai ba baka abinci ba a gari, to aiki na mutanen garin ba zai yiwu ba, ka bar su kawai lafiya, kowa ya wa kansa. To shi kuma Alkhadir yana nuna masa kenan a garin akwai wasu na ƙwarai, duk da halin tsiyan da waɗannan suka yi musu, akwai wasu marayu da suke cikin garin, wannan kago nasu ne. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙarƙashin wannan katangan akwai taska, wato akwai dukiyar da mahaifinsu ya binne musu. Wa kana abuhuma salihan, kuma mahaifin nasu mutumin ƙwarai ne. Tunda mutumin ƙwarai ne, Allah ya ɗauki amanar kulawa da zuriyarsa. Wannan yasa ake cewa duk wanda ya yi ma Allah aiki, to shi ma Allah zai masa aiki. Duk wanda ya yi ma Allah aiki, ko da dukiyarsa, ko da jikinsa, ko da iliminsa, to ko da bayan mutuwarsa Allah sai ya yi wa zuriyarsa albarka. Allah sai ya taimaka mar wajen riƙon zuriyarsa. Wato ko da dukkan su ba su zamanto shiryayyu ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bar su dukkan su su zamanto halakakku ba. Allah ya taimaka ma wannan mutumi saboda aikin ƙwarai da yayi, sai Allah ya riƙe masa bayan shi. Fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma, Allah ya yi nufin waɗannan yara sai sun girma, wa yastakhrija kanzahuma, sannan su fitar da dukiyarsu da take ƙarƙashin wannan katangan. Rahmatan min rabbika, wannan rahama ce ta Allah, tausayi ne yayi ma wannan bawan Allah. In aka ce rahama, ba wai shi mutumin da ya bar waɗannan marayun ya zama dole ne a mar haka ba, a'a, rahama ce, ba kuma ka'ida ba ne ya zama kowa an masa. Duk abin da ka ji an ce rahama ta Allah, to ba sharaɗi ba ne ya zama to kowa ya samu. Wato kana iya bin Allah sau da kafa, ya zamanto kuma kai baka samu wannan baiwar da Allah ya ma wancan bawan Allah ba. Shi yasa sai ce wannan rahama ce ta Allah. Allah ne ya tausaya ma mutumin ya kula da ‘ya'yansa, Allah ne ya tausaya musu ya tsare musu wannan dukiya.
A ƙarshe kafin su rabu sai ya ce masa, wa ma fa'altuhu an amri, kuma duk abin da ka ga nayi ba wanda nayi da zaɓin kaina, sai an ce yi sannan sai in yi. Zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra. Wannan ita ce fassara abin da baka iya haƙuri akai ba. Kuma yana da kyau ku gane, duk abin da Annabi Musa yake ganin Alkhadiru yayi kuskure akai, to shi Annabi Musa ya aikata wanda ya kai wannan ɗin ko kuma wanda ya fi shi matsanani, amma kuma ya manta. Wato kamar rayuwar Annabi Musa ce Allah ya fassara mar da wannan ilimin da aka tafi da shi. Domin misali, an shiga jirgin ruwa, ya zamanto Alkhadiru ya ɗauki diga ya huda jirgin, sai Annabi Musa ya masa faɗa, yaya za ka huda jirgi? A kharakta hali tugrika ahlaha, ka huda saboda ka nutsar da waɗanda ke ciki. Laqad ji'ta shay'an imra, ka zo da wato aiki mara kyau. To Annabi Musa ya manta lokacin yana jinjiri da aka haife shi ana kashe jarirai. Wa auhayna ila ummi Musa an arbi'ihi.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Haka. Annabi Musa ya manta ma lokacin da yake jinjiri, amma dai an bashi labari lokacin da sarki ke sa ana kashe jarirai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya wahayi ga gyatumar Annabi Musa cewar idan kika haifi yaron nan to ki sa shi a cikin wani akwati, sai ki jefa a ruwa, ki bar ruwan ya tafi da shi. Kar ki ji tsoro kuma kar ki bakin ciki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna radduhu ilayki, za mu dawo da yaron nan gare ki, wa ja'iluhu min al-mursalin, kuma za mu sa shi cikin manzannin Allah. Abinda Al-Khadir ya Yahuda jirgi, Annabi Musa ya ce kana so su nutse? Ya manta lokacin yana jinjiri an ce a sa shi a akwati a jefa a kogi, kuma ruwa ya tafi da shi. Annabi Musa yana jinjiri, to da tausayin jinjiri da tausayin babban mutum wanne ya fi girma? Kaga Annabi Musa har ya manta kenan farko, don haka dan adam yana da mantuwa. Wannan misalin abin da Alkhadir yayi kenan ba bako ba ne hatta gare shi shi kansa. Sannan in ka dawo ta batun kama yaro a kashe, Annabi Musa ya manta lokacin da ya baro gari, ya baro cikin gari lokacin yana tare da Fir'auna, yana hitowa bayan gari ya taras da mutane biyu na gardama.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته هذا من شيعته وهذا من عدوه فوكزه موسى فقضي عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Annabi Musa yana fitowa bayan gari ya tarar da mutane biyu suna gardama. To kasan yana da ƙarfi, fa wa kazahu Musa, Annabi Musa yana naushin wancan, faka ba alaihi, sai ya mutu. Al-Khadir ya kashe yaro amma da umarnin Allah. Annabi Musa ya banke wani mutum da umarnin wane? Kaga Annabi Musa sai zama to shi abin da ma yake ganin Al-Khadir yayi na laifi, to ai shi abin da ya aikata yafi na Al-Khadir girma. To sannan don Al-Khadir yayi tausayi yake ce masa laushi talatta khasta alaihi ajra, mutanen gari ya zama mutanen banza, amma a ce wai ka zo garin nan ka taimaka musu ka ta da ginin su. Annabi Musa ya manta lokacin da ya gudu bayan yayi kisan nan, sai gashi a garin Madiyana, yana zuwa Madiyana, yunwa ta ishe shi, ga gajiya ga wahala. Mutanen Madiyana ɗin nan babu wanda ya bashi abinci ko guda. Sai gashi a gindin rijiya Lokacin da yake gindin wannan rijiya, mutane na zuwa da dambe da sauransu, ake ɗiban ruwa, sai ga wasu 'yan mata guda biyu can gefe. Amma Annabi Musa alaihi salam ya ɗiba ma waɗannan 'yan matan ruwa ya ba su, bai san su ba, ya taimaka musu, kuma ai mutanen garin ne su ma. Ya aka ya taimaka ma waɗancan, sannan kuma shi yanzu yake ganin dan me za a tada kago bayan ga abin da ya wancan wanda ya fi wannan ma girma? Sai zamanto duk abin da yake ganin Alkhadiru ya aikata, to ai ya aikata abin da yake kama da shi, ko ma abin da ya fi shi tsanani. Don haka yasa Alkhadiru shi yake gaya masa tun haɗuwarsu ta farko, ilimi na daban, naka daban. In mun ce za mu yi tafiya, tafiya ba za ta yiwu ba, akwai buƙatan bayani mai tsawo wanda kuma babu lokacin ma da za a yi shi, wanda ƙarshen ta dai dole sai da aka rabu din. Kafin mu koma ga ainihin darasinmu da kuma alaƙar wannan kissa da abin da muke magana a kai a Suratu Ali Imran, insha Allah za mu amsa tambayoyi sai zuwa gobe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa lada cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kurakurai da suka auku. Mai wannan tambayan yake cewa, ko daidai ne idan wani ya musulunta bayan ya yi kalmar shahada, idan Kirista ne a da, sai kuma a sa ya ce ashhadu anna Isa Rasulullah? Babu shakka, ba ma ya kamata ba, wajibi ne. Duk mutumin da zai musulunta, idan Kirista ne, ba wai zaka ce mai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah kadai ba ne, sai ka ce ya ce ashhadu anna Isa Rasulullah, Abdullahi wa rasuluhu, saboda hadisi na al-Imam Muslim da al-Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man shahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Wato wannan hadisin zahiri bayi da buƙatar wata fassara da ta wuce. Annabi yana magana akan musuluntar Kirista. Kafin musuluntan Kirista ya yi tasiri, sai ya shaida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Idan ya yarda da waɗannan, to a lahira zai shiga aljanna. Nan ma sharaɗin alama kana min al'amal, idan ya yi aiki irin na sauran musulmai kafin ya mutu. In ka lura da Gumi, Allah maɗaukake masa rahama, duk sa'ilin da wani zo zai musulunta, idan Kirista ne, sai ya ce mai ka yadda Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne? Wannan saboda ka'idar wannan hadisin ne, kuma ba wai tawili ba ne ga hadisin. Ka duba Fathul Bari, hadisi na 3435, sharhinsa. Don haka in Kirista zai musulunta, ya kamata ka yi la'akari da wannan, saboda zai taho musulunci ne da wato wata zuciya wacce take ɗauke da wani aƙida, baya ga cewa ya yarda da Annabi Muhammad, sannan kuma yana ganin Annabi Isa dan Allah ne. Don haka kafin ka bashi addinin musulunci, sai ka kawar da wannan tunani. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Waɗannan abubuwan guda huɗu haka manzon Allah ya sa su cikin hadisi guda. Mai wannan tambaya ya ce, shin daidai ne mutum ya yi addu'a ya ce saboda son da Allah yake ga Annabi da sauran annabawa da sahabbai da waliyai da muminai, wato yana tawassuli da son da Allah yake wa bayinsa? Babu laifi. Mafi ma sauƙi gare ka shine ka yi tambaya akan addu'a tawassuli da so da mutum yake wa Allah da kuma manzonsa. Amma wancan tawassuli ne da asma'ullahi wa sifatihi. Tawassuli da sunayen Allah da sifofin Allah halal ne, babu shakka a kai. Sannan kai kuma ka yi tawassuli da aikinka, shi ma haka halal ne. Kamar misali ka ce, ya Allah, saboda so da nake ma manzonka, ka san son da nake wa manzonka yana da tsanani, to a dalilin wannan so ina son ka yayi min damuwar da nake ciki. Wannan ba laifi ba ne, saboda son Annabi aiki ne. Son Annabi aiki ne, wajibi ne akan kowane musulmi. Abinda aqidar Ahlus Sunna ta nuna shine kana tawassuli da aiki, aikin nan aiki na zahiri da kuma aiki na baɗini. Wato babu laifi don kayi tawassuli da son Allah ko son manzon Allah Domin imani an yi tawassuli da shi, kana ganin imani baka ganin shi aiko, kana ganin soyayya baka ganin ta. Saboda haka da imani da soyayya ayyukan zuciya ne, amma duk da haka Allah ya gaya mana cikin Alqur'ani ana tawassuli da imani. Allah yana cewa rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman.
إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Suna cewa inna sami'na munadiyan yunadi, mun ji mai kira yana kira zuwa ga Allah, an aminu bi rabbikum, ku imani da Allah mahaliccinku, fa amanna, sai muka yi imani. To tun da mun yi imani, rabbana faghfir lana. Kaga sun yi tawassuli da imanin su, suke cewa a dalilin imanin mu ka gafarta mana. To me yasa suka yi tawassuli da imani? Saboda imani yana cikin ayyuka, kana tawassuli da aikinka. Imani aiki ne na zuciya, aiki ne na ɓoye. Babu laifi don kayi tawassuli da aiki na zahiri ko na baɗini. To tunda har za a iya tawassuli da aiki na baɗini, idan mutum ya yi tawassuli da imani zai iya tawassuli da soyayyarsa da yake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan duk babu laifi a kai. Mai tambaya nan kuma yana cewa mutum ya manta ya yi sallah wando da ba ta da tsarki, wato ya yi sallah da wandon shi kuma wandon nasa babu tsarki, daga baya ya tuna, shin ya matsayin sallar shi? Sallarsa ta inganta kuma kar ya sake. Idan mutum ya yi sallah da najasa a jikinsa a halin mantuwa, wannan ma'azurun, Allah Tabaraka wa ta'ala bai kama shi da laifi a kai, ba zai rama wannan sallan ba. Ka duba Almajmu'u mujallal na 3 shafin 114. Amma in mutum ya manta yayi sallah babu alwala, da wannan sallan babu ita, in ya tuna daga baya sai ya sake. Shine ma'anar man zakara salatan, ya tuna wata sallah, wancan ba sallah yayi ba ai, tunda duk sallan da zaka yi ba alwala ba taimama ba sallah kai ba, yanzu ka tuna sai ka sake. Domin Allah bai karɓan ibadan da aka yi ta babu ma tsarkaka na alwala da wanka da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. Don haka akwai bambanci, wanda yayi sallah da najasa a jikinsa ya bambanta da wanda yayi sallah bai ma yi alwala ba ko bai yi wankan janaba ba. Wannan kuma mai tambayan yana cewa mutum ya yi mafarki ko ya sadu da matarsa cikin dare, zai iya nafilfilin dare har sallah ta asuba ba tare da ya yi wanka ba? Ta ya za a yi mutum ya yi ibada ba tare da ya yi wanka ba? Sai fa in ya yi taimama ko? Amma idan mara lafiya ne, babu mamaki tambayar tashi akan mara lafiya. Rashin lafiya yakan samu mutum yadda babu yadda za a yi wanka, sannan kuma gashi janaba za ta same shi. Malamai suka ce zai dinga yin taimama in zai yi sallah har zuwa lokacin da ya warke. Ya yi taimama in zai yi sallah, kuma sallan nan koda ta farilla har ma ta nafila. Wannan ita ce amsar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa mujallal na 21 shafin 254. Mai wannan tambayan ya ce, okay, I'm a civil servant working in an organization, and the organization says it will give out loan to its members in which the members will repay at certain percentage after a certain period of time. As a Muslim, am I allowed to collect such a loan? Well, the answer is, as a Muslim, you are not allowed to collect such a loan. Wannan kuma yana cewa ni na ba da sallah sai cikin raka'a na ƙarshe, sai da na yi sujudan ƙarshe na yi tahiya, ban yi sujuda na biyu ba, sai na sallama sallah. Me ya kamata in yi? Abin da ya kamata shine ka yi irin abin da manzon Allah ya yi. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 2229, da Sahihu Muslim, hadisi na 573. Wanda duk ya gama sallah alhali akwai naƙasu a cikin sallan, wato ya rage wani abu a sallah, in ya tuna zai dawo ya gyara wannan abin, tunda a raka'ar ƙarshe ne, sai ya dawo ya yi ya sake yin sujuda, sannan ya zauna ya tahiya, ya sallama, ya yi ba'adi. Haka manzon Allah ya yi.
Allah ya sa mun gane. Idan ba raka'ar ƙarshe ba ce, to wannan raka'an ta ɓaci, zai jefar da ita tunda ya tuna. Kamar misali a raka'a ta biyu ne ya zamanto wajen sujuda ya yi sujuda ɗaya, da ya tashi sai ci gaba da sallarsa, amma bai tuna ba sai da ya kai ma raka'a ta uku. To ala kulli halin, ko da gamawan ya tuna, tunda a raka'an farko ne, malamai suka ce ya jefar da wannan raka'an, kar ya yi lissafi da ita, ya sake sallarsa kenan fresh. Amma in ya gama sai kuma ya yi ba'adi. Idan ma raka'a ta biyu ne, sai mai ta ita ce ta farko. In raka'a ta uku ne, ya mai da ita ita ce ta biyu. In raka'a ta huɗu ne, ya mai da ita ita ce ta uku. Amma in a raka'an ƙarshe ne, dama ya tuna kenan bayan ya yi sallama sai tuna, ah, sujuda ɗaya na yi, to wannan sujudar mahallinta ne, sai ya dawo ya sake guda ɗin, ya zauna ya tahiya, ya sallama, sannan ya yi ba'adi. Kuma wannan ita ce mazhabar Malikiya ma. In ka duba littafin Almudawwana, mujallal na 4, shafin 747, ya dace da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai wannan tambayan ya ce daidai ne idan wani ya, ok, mun karanta abin nan, ina jin mun ƙara tambayoyin kenan. A'a, akwai ya ce ya halasta saurayin da bai taɓa aure ba ya jagoranci mutane a sallar Juma'a? Ta ita Juma'a ba ta da wani bambanci da sallan azahar, la'asar, magariba, isha, duk farillai guda ne. Idan zai iya sallah farilla, zai iya limancin su a azahar, me zai hana yayi a Juma'a? Yana tambaya, shin yaro da bai balaga ba, da bai taba aure ba kai, zai iya zama limamin masallacin Juma'a? Babu shakka zai zama. Yana da kyau musan tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi da ake kiransa Amr bin Salama. Lokacin da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da ƴan uwan shi, sun bakunci manzon Allah kafin su tafi, a lokacin shekaransa 7, amma kuma ya fi sauran abokan tafiyan ƙarfin hadda, yana da ƙarfin ilimi. Kafin su tafi sai manzon Allah ya ce, to wannan yaron shine limamin ku. Haka ya dinga musu limanci har ya kai shekara 70 da wani abu a duniya, har ya mutu. Ka ce kaga in ya tafi zai limanci kam, ai ba sallar azhar la'asar kadai ba ne, zai hada hada juma'an ma. Yaro ƙarami, don haka malamai suka ce idan yaro ya zamanto ya waye, domin wanda ya kai shekara 7 ana fatan ya waye. Abinda ake ce ma wayewa, ya san daidai, ya san me ake cewa sallah, ya san me ake cewa azumi, yana da hankali, yana ɗaukan, yana da fahimta. In dai ya kai wannan gurin, sannan kuma yana da ilimin, domin limanci yana buƙatar a samu ilimi, kenan yana da fahimtar sharuɗa da suka dace a ce limami ya kiyaye su, babu abin da zai hana ya limanci al'umma. Wannan hadisi na Amr bin Salama yana Sahihul Bukhari, hadisi na 4382. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.